Labaran barka da asuba.
Hukumar hana da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta kama su manyan dilolin miyagun ƙwayoyi 18. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ci ayyukan safarar miyagun yankin tafkin Chad na samar da dala biliyan 400 a shekara. Hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta amince da wasu manyan jami'an ritaya daga bakin aiki. Sannan a ƙetare, Donald Trump ya saka sabon haraji kan kayayyakin ƙasashen Canada da China da Mexico. Mai sauraro, assalamu alaikum rahmatullah, barkan da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 2 ga watan Sha'aban shekara 1400 da bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 1 ga watan Fabrairu na shekara 2005 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan karanta maku labaran a halin yanzu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen Kano NDLEA ta ce ta ƙara tsananta kai sumamai a wuraren da ake zargin ana yin safara ta miyagun ƙwayoyi da kuma ta'ammali da shan su a wurare daban-daban a cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda suka haɗar da Fage da Kwarin Kaya da Ƙofar Wambai da kuma Ƙofar Mata. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Sadiq Muhammad Mai Gace ya fitar, ya bayyana cewa su da su ƙaddamar ya sa an samu nasarar kama su manyan masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma dillancinta su 18 a cikin watan Janairun da ya gabata. To a wani ɓangaren kuma, sanata kenan daga can jihar Delta mai suna Sanata Ned Nwoko mai wakiltar Delta ta Arewa ya fice daga jam'iyyar PDP. A wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 30 ga watan Janairun da ya gabata wadda aka aike da ita ga shugaban ƙaramar hukumar Aniocha ta Arewa, Sanata Nwoko ya ce ya fice daga cikin jam'iyyar ne saboda rabuwar kawuna da kuma nuna ɓangaranci da ake samu tsakanin 'ya'yan jam'iyyar. Ya ƙara da cewar ficewar tasa na bisa doron muradun 'yan mazaɓarsa da yake wakilta. Hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa ta sanar da ritayar wasu manyan jami'an 'yan sanda da suka shafe sama da shekaru 35 suna aiki ko kuma suka haura shekaru 60 a duniya. An cimma wannan matsaya ne a taron farko na musamman na hukumar na shekarar 2025 wanda shugabanta mataimakin sufeto janar DIG Hashimu Argungu mai ritaya ya jagoranta. Sanar da kakakin hukumar Ikechukwu Ani fitar ta ce matakin ya yi dokar ma'aikatan gwamnati da ta tanadi na yin ritaya bayan cika shekara 35 ana aiki ko mutum ya cika shekara 60 a duniya. Ani ya nunar da cewa an kai matakin ga babban sufetin 'yan sanda domin aiwatar da shi cikin gaggawa. Ita kuwa gwamnatin jihar Anambra ta umarci daukacin masu otal da masu gidajen haya a jihar da su samar da sahihiyar hanyar tantance baki da suke sauka a wuraren da suka ba su kafin su ba su matsugunni. Umarnin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da jami'an tsaro suka gano wasu kaburbura sama da 30 da wani wurin bauta wani otal da ke Oba na ƙaramar hukumar Idemili ta Kudu da ke jihar. Sanarwar da kwamishinan labarai na jihar Lawan Mefor ya fitar a ranar Juma'a ta ce umarnin na da nufin daƙile matsalar rashin tsaro da samar da zaman lafiya. Mr. Mefor ya ce masu otal da masu gidajen haya za su riƙa ba da cikakkun bayanai na mutanen da suke sauka a wuraren su kafin ba su wurin kwana. Ta ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da aikata laifuka ya ce safarar miyagun ƙwayoyi na samar da kimanin dala biliyan 400 a duk shekara ga ƙungiyoyi masu aikata laifuka da ke aiki a yankunan Sahel da tafkin Chadi. Wakilin ofishin a nan Najeriya Usman Taure shi ne ya bayyana haka lokacin da yake magana a wani zaman kwamitin yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi domin hana ta'addanci da aka shirya yan taron gonin tafkin Chadi karo na biyar da aka yi na Juma'a birnin Maiduguri na jihar Borno. Mr. Taure ya ce cin kasuwar safarar miyagun ƙwayoyi na rura wuta aikata miyagun laifuka da suka haɗu da safarar makamai da ta mutane har ma da safarar kuɗaɗe ta haramtacciyar hanya. Sai dai ya yi kira da a ƙara tsaurara matakan tsaro kan iyakokin ƙasashen ta hanyar yin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe ta da bijiro da shirye-shirye a tsakanin hukumomi na tabbatar da bin doka na ƙasashen da abin ya shafa.
To shi ma Anas jawabin yayin taron gonin yankin tafkin Chad da aka shirya a jiya, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci masu ruwa tsaki a yankin da kada su ƙasa a gwiwa wajen ƙara saka ido kan barazanar da mayaƙan Boko Haram suke da ita. Tsohon gwamnan na Kano ya da buƙatar a gaggauta magance matsalar da tafkin Chad ke fuskanta. Tafkin da ya kasance babbar hanyar samar da ruwa ga miliyan mutane a ƙasashe kamar Chad da Najeriya, sai kamar da kuma jamhuriyar Nijar. Hukumar kula da shige da fice ta ƙasa rashin jihar Yobe ta ce jami'anta sun ceto su ƙananan yara 21 da aka yunkurin safarar sa wani shingen binciken ababen hawa da ke jihar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Wadda sanarwa da kwantolan hukumar SSJ ga fitar ya ce yaran suna tsakanin shekaru 7 zuwa 15 a duniya. Ya ƙara da cewa suna tsakiyar tafiya ne a cikin wata motar bas inda jami'an suka ci karo da su a Gaidan da ke Duna kusa da kan iyakar jamhuriyar Nijar. Jega ya bayyana cewa yaran ba su da masaniyar inda za a kai su ko ba su da wadatar ingantaccen takardar yin tafiya zuwa wani wuri. An kama wani mai suna Abubakar Sa'idu da ake zargin shi ne ke yunkurin safarar ƙananan yara. Daga can yabin bara mu dawo Kanon Dabo, inda ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano ta yi gargaɗi ga masu manyan asibitoci saboda rashin kula da share da tsaftar muhalli. Kwamishinan muhalli da sauyin yanayi Dr. Dahir Muhammad Hashim ya bayyana rashin jin daɗin gwamnati bayan duba aikin tsaftace muhalli na wata-wata a kasuwanni da hukumomi da ma'aikatan gwamnati a faɗin jihar Kano a ranar Juma'a. Dr. Hashim ya yi gargaɗin cewa duk wani wuri da ya gaza cika ƙa'idojin tsaftar muhalli zai fuskanci mataki a nan gaba daga kwamitin tsaftar muhalli na ƙarshen wata.
Mun ja hankalinsu kan su tashi tsaye su gyara, kuma muna sa rai in Allah ya so yadda za mu ga gyara a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Notice ɗin da muka ba su na sati ɗaya ne. Da yawa za a ga cewa ba a rarrabe shara tsakanin abubuwan da suka shafi allurai da sirinje, shara dai da take da ɗan hatsari da kuma normal shara da muke da ita ta yau da gobe. Wani wajajen ma mun ga abin da yake ba za mu lamunta ba, za mu fara saka tara ga waɗanda suka bijirewa abubuwan da ake so a yi na ganin cewa an samar da ingantaccen muhalli a cikin jihar Kano insha Allah.
Sai dai kwamishinan ya yaba wa asibitin koyarwa na Muhammadu Abdullahi Wase da take magana kan ƙoƙarin asibitin. Shugabar asibitin Farfesa Hadiza Sa'idu Bala ta bayyana cewa a halin yanzu ana gina sabbin banɗakuna guda 5 domin inganta tsaftar majinyata. Wakilin Nura Haruna Mudi to cewa a yau Asabar ne za a gudanar da aikin tsaftace muhalli na jama'a baki ɗaya na ƙarshen wata a Kano daga ƙarfe 7 na safe zuwa 10 na safiya, inda kwamishinan yake ƙara jan hankalin mazauna Kano da su zauna a gidajensu su tsaftar muhalli kamar da doka ta tanada. To cibiyar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta ce mutane mai tun da 14 ne aka tabbatar sun kawo zazzaɓin lassa, sai kuma mutane 39 da suka mutu sakamakon kamuwa da cutar a bana a faɗin Najeriya. A rahoton da tabbatar kan zazzaɓin na lassa ranar Juma'a, NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 71 da suka kamu da cutar daga ranar 13 ga watan Janairu zuwa 19 da shi. A cewar rahoton, an samu mutane ɗaya da ke da ƙwayar cutar a jihohi 10 na Najeriya. Rahoton ya bayyana cewa kashi 77 cikin 100 na dukkan waɗanda aka tabbatar sun kamu da zazzaɓin na lassa sun fito ne daga jihohin Ondo, sai Edo da Bauchin Yakubu, yayin da kaso 23 cikin 100 suka fito daga jihohi guda 7. To gwamnatin jihar Kano ta alƙawarin ɗaukar matakan da suka dace waɗanda za su farfaɗo da harkar sufurin jihar Kano domin samar da ingantacciyar hanyar samar da kuɗin shiga. Kwamishinan sufuri na jihar Kano Ibrahim Alama Madidala shi ne ya bayyana haka a jiya lokacin da ya jagoranci tawagar da suka kai wata ziyarar duba tashoshin motoci a faɗin jihar Kano. Dala ya ce ya zama wajibi gwamnatin Kano ta ɗauki matakan da suka dace waɗanda za su farfaɗo da harkar sufuri da lokacin da Kano ke ƙara zama babban birni saboda tumbatsar al'umma da take samu. Kwamishinan ya tabbatar da cewa shirin ya kai ga mataki na giya tashar mota ta zamani a unguwa uku da ke karamar hukumar Tarauni a nan Kanon Dabo. Karfe 6:09 a unguwa uku da ke Tarauni, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.
Iyalan Sheikh Malam Sani Abdullahi Kaugama.
Da na Malam Ibrahim Haruna su ne suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. Ango Injiniya Suhail Sani Abdullahi da gimbiyar amaryarsa Malama Saudat Ibrahim Haruna. Za a yi wannan gagarumin ɗaurin aure ne a ranar Lahadi 2 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 11 na safe. Za a ɗaura auren ne a haye hotoron Arewa bayan tashar 'yan kaba gidan kwari a nan Kanon Dabo. Wannan yana a matsayin goron gayyata ga wanda kati bai isa gare su ba.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga ko mun mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
محمد مفتاح الفتوحة سيدي.
Alhaji Sunusi Aminu Dawaki na farin cikin gayyatar masoya manzon Allah zuwa gagarumin maulidin fiyayyen halitta wanda za a yi a ranar Lahadi 2 ga watan 2 shekara ta 2025, wanda ya daidai da 3 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijira, da misalin ƙarfe 7 na yamma zuwa wayewar gari. Za a yi maulidin ne a layin gidan Alhaji Aminu Dawaki da ke Dawakin Kudu, ƙofar yamma. Malamai masu jawabi Sharu Mustapha Jos da Sayyidi Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma Sidi Ma'aruf, sai kuma sha'irai wanda za su gabatar da yabo: Abubakar Sha'iri Sharaɗa, Halifa Sunusi Gyaranya, Rabilu Jos, Abdullahi Sirrin Fatahi, Abba Jinjina, Bashir Dandago, sai kuma Sharif Hassanu Rabiu Usman Baba. Masu gayyata iyalan Alhaji Aminu Dawaki. Allah ya bada ikon halarta, amin.
لذكر الذي قد طاب بدء.
Madalla, barka dawo daga sashin tallakai tsaye. Za a iya kallon labaran a shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci a kansu. To a ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai sanya harajin kaso 25 cikin 100 akan dukkanin wasu kayayyaki da suke shiga Amurka daga ƙasashen Mexico da Canada, sannan ko ya saka harajin kaso 10 cikin 100 akan kayayyakin ƙasar China. To sai dai shugaban ƙasar ya ce za a yi ƙarin kaso 10 cikin 100 ne kaɗai akan man ƙasar Canada da ake shigar da shi Amurka, kuma matakin zai fara aiki daga ranar 18 ga watan Fabrairun da muka shiga a yau. Shugaban ya kuma ce zai sanya haraji kan ƙungiyar Tarayyar Turai a nan gaba, kasancewar ƙungiyar bata kyautata wa Amurka da komai ba a cewarsa. Sakatare da labaran fadar White House Karoline Leavitt ta ce harajin da za a saka wa ƙasashen Canada da Mexico martani ne akan wani magani na fentanyl wanda aka shigar da shi Amurka daga ƙasashen, inda ya sanadin mutuwar Amurkawa sama da miliyan 10.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa NCAA ta soke takardar shaidar kamfanin jiragen sama na S1 Aviation Logistics Service Limited da ta kamfanin jiragen sama na Omniblue Aviation. A cikin wata sanarwa ta fitar shafinta na X, hukumar ta ce matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin ƙara tsaftace sufurin jiragen sama a Najeriya. A watan Oktoban bara ne wani jirgin sama mai saukar ungulu na kamfanin S1 Aviation ya yi haɗari a jihar Rivers, yana ɗauke da mutane takwas, inda guda ɗaya ne kaɗai tsiraransa. Ɗaukar matakin da yana zuwa ne 'yan kwanaki bayan da hukumar ta dakatar da ayyukan kamfanin jiragen sama na Max Air tsawon watanni 3.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohon dan wasan ƙwallon Barcelona da PSG Neymar ya koma tsohon kungiyarsa ta Santos ta Brazil, inda ya fara haskawa ta maula. Dan wasan, wanda ya kasance ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan Brazil, ya taɓa zama dan wasa mafi tsada a duniyar ƙwallon ƙafa. Ya sanya hannu kan kwantiragin wata 6 da ƙungiyar ta Santos. Ranka takab labaran sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga bitar kanunsu da aka saurara. An ji cewar hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta kama su manyan dilolin miyagun ƙwayoyi 18 a nan Kano.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ayyukan safarar miyagun ƙwayoyi a yankin tafkin Chad na samar dala biliyan 400 a shekara. Hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta amince da wasu manyan jami'anta ritaya daga bakin aiki. A ƙetare, Trump ne saka sabon haraji kan kayayyakin ƙasashen Canada da China da kuma Mexico. In zaki ya makance a gaban shi barewa ke kiwo. In zaki ya makance a gaban shi barewa ke kiwo, karin maganar kenan a wannan rana. A madadin kowa da kowa, Sandra ce ta tsara labaran, Kamal Ɗin ne sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa. Barka da safiya.